An rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Sabuwa tare da kansiloli 10 na ƙaramar hukumar. A ranar Alhamis 13 ga watan Huɗu shekarar 2022 aka yi bikin rantsuwar kama aiki na mataimakin shugaban ƙaramar hukumar tare da kansiloli 10 a ƙarƙashin jagorancin sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar ta Sabuwa, Honorable Faruk Hayatu. Barista Shamsuddin Ismail shi ne ya rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar tare da kansiloli a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar ta Sabuwa. Da yake gabatar da jawabinsa jim kaɗan bayan rantsuwar, shugaban ƙaramar hukumar ta Sabuwa, Honorable Faruk Hayatu, ya yi kira ga abokan adawa da su shigo domin ciyar da ƙaramar hukumar gaba.
Yau 14 ga watan 4 2022, kuma a babban sakatariyar mu ta ƙaramar hukumar Sabuwa ake ƙaddamar da ni a matsayin farkon ciyaman na ƙaramar hukumar Sabuwa a jam'iyyar APC, APC mai amana, APC aiki a ƙaramar hukumar Sabuwa. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a daidai wannan karan, kuma ina roƙon addu'a ga mutanen ƙaramar hukumar Sabuwa da ma gefe-gefe. Mun samu, kamar yadda mai magana ce, mun samu ƙaramar hukumar Sabuwa kamar yadda kowa sani a nan wurin. Kuma dai muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu jajirtaccen DPO na ƙaramar hukumar Sabuwa, wanda ya haɗa kan dukkan jami'an tsaron nan na ƙaramar hukumar Sabuwa, kama da civil defense, vigilantes, Puff Adders da dukkan security agencies na ƙaramar hukumar Sabuwar nan. Wato muna ƙara godiya ga shi DPO nan ƙwarai da gaske. Akwai abokin aikin shi Yusuf Komanda da kuma su yaran shi duka duka, tsakani da Allah suna iya baki. Amma ina kuma kira ga mutane su gane cewa jami'an tsaron nan su ma rayu gare su kamar da muke rai ƙwaya ɗaya. Amma mun yi imani duk lokacin da ce ga wani abu ya faru, to mutanen suna iya baki, sai dai ɗan adam muke, ɗan adam suke, rayuwa ƙwaya ɗaya gare mu, rayuwa ƙwaya ɗaya gare su. Ba za mu koma gefe guda mu tsaye gumin su ba, ba za mu koma gidan rediyo mu ce masu su kaza ba ne, su kaza ba ne. A'a, har in dai abin da ke akwai a cikin zuciyarmu irin shi ke daidai da cikin zuciyarsu, wallahi zuciyar babu wani abin da ke cikin da illa a ce da karamar kuma sabo gaba. Muna shirye da su ma in sun kawo mana shawara, ko ba dan Allah suka ba mu, wallahi za mu shi ta in dai muka ta yi daidai da abubuwan da muke nema a ƙaramar hukumar Sabuwa da na ci gaba da ƙaramar hukumar Sabuwa.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa, Honorable Ibrahim Kakamacika, ya gode ma Allah tare da gode ma al'ummar ƙaramar hukumar Sabuwa akan fitowa da suka yi domin zaɓar jam'iyyar APC. Haka zalika ya ƙara neman goyon bayan al'ummar ƙaramar hukumar da su ƙara haɗa kansu don ciyar da ƙaramar hukumar gaba.
Mu ta jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Sabuwa, jihar Katsina baki ɗaya, wadda shekara 7 muna jiran wannan rana, yau Allah ya kawo mana ita. An rantsar mana da ciyaman ɗinmu da kansilolinmu guda 10 a ƙaramar hukumar Sabuwa. Abinda muka daɗe muna jira, yau Allah ya kawo mana. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa waɗannan abu da aka yi da waɗannan kansiloli da ciyaman da mataimakan shi, Allah ya sa su zama su sauƙaƙa wasu matsaloli a cikin ƙaramar hukumar Sabuwa. Allah shi taimake mu, kuma Allah shi mana jagoranci, Allah shi ba mu sa'a. Kuma duk abin da yake a daidai Allah ya dora mu akan shi, wanda yake kuskure Allah ya mana magani shi. Zan yi amfani da wannan damar domin in ɗan yi nasiha kaɗan ga wa'innan shugabanni da Allah ya ba wannan dama. Abu na farko shine, kowa cikin ku ya san halin da ƙaramar hukumar Sabuwa take ciki na wannan matsaloli da suke damun mu a wannan ƙaramar hukuma da jihar Katsina baki ɗaya. To ku sani kuma yanzu kamar yadda muke ji, to kuma yanzu.
Bayan kammala rantsuwar, sabon shugaban tare da ɗan majalisa sun ziyarci fadar Kogon Katsina, Injiniya Bello Ibrahim, domin gaisuwar ban girma da neman tabaraki. Mutane da dama ne suka maganta a lokacin da ake bikin rantsuwar. Daga cikinsu akwai shugaban sashen kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar, Alhaji Sani Lado Faskari, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, Alhaji Ado Makama, Sarkin Kogon Katsina wanda ya samu wakilcin Yarima Ibrahim Bello. Taron ya samu halartar manyan jigajigan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sabuwa tare da masu ruwa da tsaki maza da mata da dai sauransu. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.